Shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Hello?
Assalamu alaikum, ranki ya daɗe. Nana, gani a jihar ku, gani a cikin garin Kano, ina ƙofar gidanki yanzu haka.
Ahmad, me kake a ƙofar gidana? Don girman Allah ka bar ƙofar gidan nan yanzu. Don Allah mijina zai dawo any moment.
To yanzu da Allah ke haka kuke tarban bako? Babu wani a'a a mun izini na shigo ko kuma a zo ribi-ribi ana ribi-ribi da ni ana buɗe min gate akan na shigo da ɗan ruwa mai sanyi.
Ahmad, don Allah ka bar ƙofar gidan nan, mai gidana gashi na a ƙofar gida, don Allah ka tafi.
Ba dama, bari to na gaya miki. Idan har baki min izinin shigowa ba, to ni zan shigo da kaina. Kuma zan nemi gefen da kuke na zo da kaina.
Kina ji na? Alhaji sam ya ƙi yarda cewa asiri aka yi wa Nana.
To Hajiya, ya kike tunanin za a yi? Shiru za mu yi mu ki gaya masa gaskiya har sai ta samu lafiya, ko faɗa masa za mu yi?
Dole a faɗa mishi. Ta yaya kike ganin zai fahimci akwai damuwa idan har ba mu sanar da shi ba? Matarsa ba ake magana, kuma a cikin gidansa.
To ni dai gaskiya Hajiya, ko za mu kira sa a waya ne in ce masa kina son ganin sa.
Ba na son ya ji wannan maganar a bakina. Ke zan wakilta ki sanar da shi, amma ki tabbatar kin tattauna da 'yar uwarki ta fahimce ki tsaf.
Ba matsala Hajiya, zan san dabarar da zan mata har ta amince ta yi magani.
That's good.
Nana, da Allah ki kula da duk shawarwarin da Dr. Halima ta baki, kiyaye su.
Insha Allahu zan kiyaye. Ko ba don komai ba don ma samun kwanciyar hankali na. Na gode sosai da kulawa da kake da ni.
Na gode da fahimta ta da kika yi.
Ni ce ya kamata in maka godiya akan kulawar da kake yi da ni a koda yaushe.
Wajibi ne na kula da ke. Hakki ne da Allah ya ɗora min na kula da ke a matsayinki na matata. Nana, ya dai?
Ba komai. Kawai dai ina tunanin wasu matan ne da ba su yi dacen samun irin namiji kamar ka ba. Gashi gabaki ɗaya ka ɗauki gaba ɗaya ɗawainiyata ka ɗora a kanka. Yanda kake lura da ni.
Nana kenan. Ai rayuwar gaba ɗaya dace ce. Wani idan Allah ya jarabce shi, abokin zaman ma ba zai samu dacewa da zama wanda zai zauna da shi ba. Sai mu gode wa Allah da wannan ni'imar da ya mana.
Mufida.
Mama.
Ki zo, babanki yana kiranki, yana falo.
Kam ga nan zuwa. Daddy, gani.
Mufida, abin da ya sa ke gana kira ki Wannan abin da ke ga ina yi, ba wai ina yin shi ne don in musguna miki. A'a, nauyi ne da Allah ya ɗaura min a matsayina na mahaifinki. Ni aka baiwa dama in zaɓa miki wanda za ki zauna da shi cikin aminci. Daga lokacin da za ki aure, kika tafi gidan mijinki, hakinki ya fita daga hannuna ya rataya kuma akan wanda kika aura. Shi yasa zuciyata bata natsu da zaɓin da kika yi na aure ba.
Amma Daddy, Faisal yana so na, kuma na tabbata zai riƙe ni fiye da kowa.
Soyayya ba ita kaɗai ce ake gina tubalin rayuwa a kanta ba. Akwai abubuwa da yawa da ake ɗaura rayuwa mai ɗorewa, musamman ma na aure. Girmamawa da mutuntawa da ita abokiyar zama har da danginta, da kuma sana'ar da za a riƙe auren da ita, duk Faisal ba shi da su.
Amma ina tunanin Daddy, idan aka ba shi dama har ya kammala makarantar, zai samu aikin yin da zai kula da ni.
Kina tunanin in barki ki dinga yawo kin kai munzalin aure ba tare da aure ba? Bayan ga munzalin ɗan gidan abokina Alhaji Waziri ya kammala karatunsa ne a Canada, kuma yana da aikin yi, kuma yana girmama ni sosai.
Gaskiya Daddy, ni Faisal nake so ba wani ba.
Ba za ki auri Faisal ɗin ba. Munzalin za ki aura ɗan gidan Alhaji Waziri. Kuma mahaifinsa ya kira ni ya ce an jima zai zo, za ku haɗu ku gaisa. A'a, kake ce mun komai. Ba na son in ji komai daga bakinki.
Au. Yanzu akan yattawa shikenan ni ba ni da ta cewa?
Ba ki da ta cewa. Matukar ba goyon bayan abin da na ce za ki ba.
To shikenan.
Shikenan din.
Nana, na san har yanzu Ahmad bai daina bibiyar rayuwarki ba.
Ahmad ɗin? Wa ya gaya miki?
Suleiman ya zo har gida ya gaya mana ni da Hajiya.
Me ya gaya muku?
Ya sanar da mu lalurar da yake fama da ita, kuma ba kowa ya haddasa miki wannan lalurar ba illa Ahmad.
Ahmad kuma?
A baya ya je ya miki asiri, shi yasa kike ta wasa da hankalin iyayenmu. Shi yasa muka dangana da wurin Malam Zali domin mu tabbatar da cewa asirin ya miki, kuma muka gane asirin ya miki, shi yasa muka yi ƙoƙari don mu karya shi. A yanzu ma haka asirin ya miki, shi yasa kike ta zubar da jini.
Asiri? Shi Ahmad ɗin?
Ƙwarai kuwa asiri. Wannan dalilin ne yasa Hajiya ta aiko ni da wannan maganin. Ta ce in baki, ki yi amfani da shi domin ki karya dukkanin asirin da Ahmad ya miki. Na so in samu mijinki domin in gaya mishi sharruɗin wannan maganin zai ƙaurace miki har sai kin gama amfani da wannan maganin.
Yanzu ta yaya zan in sami ya Suleiman da wannan maganin?
Na san ba za ki iya ba. Shi yasa Hajiya ta buƙace ni domin in zo in gaya mishi da kaina.
Mama, zan rasa Mufida idan har baki dawo ba. Mufida ta daina ɗaukan wayata mama, kuma har yanzu mahaifinta bai janye akan maganarsa ba. Ba ni da lokacin jira mama. In dai har ba za ki dawo gobe ba, ni zan shigo mota in zo Kano gobe. Ni dai zan taho Kano, ko kawo labaran zai nema mun mafita kawai. Mama, zan kira ki. Hello Mufida, ina kika shiga haka ina ta kiran waya ki baki amsa?
Ni dai ka zo ka ɗauke ni a bakin estate ɗinmu.
Ya na ji kaman kuka kike yi.
Me ya faru?
Ni dai kawai ka taho.
Shikenan, ga ni nan zuwa. Subhanallah. Na ga kuka kike fa, me ya faru?
Faisal, mu je hotel.
Hotel kuma?
Faisal, ya ke ciki?
Ka dai ji yadda na ma bayani, komai ba a kwaɓe yake.
Wai kai Faisal, me ke damun ka ne? Wannan fa hanyar da kake gani ba shine hanya fa mafi sauƙi fa, ba fa akan ka aka fara wannan abun ba, bari in gaya ma. Kuma yarinyar nan ta nuna maka ne domin shine hanya mafi sauƙi da za ku bi. Kai, ai kamata ka fara daren amarcin ka kai tun yanzu.
Yarinyar nan ba auren ta zan yi. Auren ta nake son yi.
Yo, in auren ta kake son yi, akan ka aka fara? Nawa ne za a yi mu'amala a waje ana samun intercourse sosai, having affairs, kafin ma a ma je ga zancen auren. Kai, yana fa ƙara soyayya. Kai, idan yarinya tana son ka ko za ta sadaukar mata da komai naka. Kuma wannan hanyar kai wasu suna can ma suna can suna ta fama suna ta neman irin wannan daman, ba samu ba. Kai kuma ka samu dama, yarinya tana nuna maka cewa ga yadda za a yi, kuma kana ta wani ƙoƙarin wai ita za ka aura. Ko za ka aure ta, ai ba wani abu ba ne ai. Nowadays everything don come plain, ka gane ko? So wannan kawai baba, ni dai na gaya ma kai da fa irin wannan abu, bari ka kana isa kafin ka je akwai wani bidiyon da zan tura ma ka gani.
Bidiyo kuma?
Kai, ai na gaya ma mutumin ka da shi yake ta jan ragamar soyayyarsa da wata tsohuwar budurwarsa. Ai kar ka bari kanka ya kulle. A'a, kawai yarinya tana ta ƙara nuna ma haske kai baba, dala enjoy your night dala. Kawai ka gane, kafin ka je kawai zaka ga zan tura ma saƙo. Normal. Dala kar ka ji tsoro mana. A.
Salamu alaikum. Nana, ɗago kai ki kalle ni. Ya Saratu ta faɗa min halin da yake ciki. Ba ni son ki sa kanki cikin damuwa a dalilin abin da baki da iko a kai.
Ina jin kunyar haɗa ido da kai. Domin tun da na shigo gidanka kake shiga cikin matsaloli kala-kala. A tunani ka yi aure ne domin ka samu kwanciyar hankali, amma sai aka samu akasin haka da ni.
Tabbas na yi aure ne don na samu nutsuwa da ke, kuma zuciyata ta nutsu da ke a matsayin mata. Jarabtar ta same ki ba za ta iya kauda nutsuwar da na samu ba daga lokacin da na fara ganin ki. Saboda haka ina son ki daina damuwa akan wannan abu.
Na gode da fahimta ta da kai.
Wajibi ne in fahimce ki, Nana. Idan ban fahimce ki ba, zai fahimce ki?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wai ina yariyar nan Mufida ne?
Tana ciki mana.
Da Allah kira ta, ga yaron nan Munzali ya zo za su gana.
To, ni dai ina tunanin anya Mufida za ta fito, amma bari in gwada.
Kya tsaya kina zo Mufida?
Ba gashi zan tafi ba.
Bismillah. Hai kai kai kai.
Mufida. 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 To, Mufida, kina ji ina buga, buɗe min ƙofa man. To dai ba bacci. Mufida. Alhaji, na je fa na buga ɗakinta, na yi magana, na yi magana, ba ta buɗe ba.
A'a, bata buɗe ba kamar ya? Kin murɗa da kyau?
A rufe ɗakin yake. Na yi kira, na yi kira, na buga, na buga, ba ta buɗe ba, to ya zan mata?
Muje, muje, muje. Mufida. Mufida. Mufida.
To ni ma da na zo haka ne ta yi.
Anya lafiya kuwa? Ina spare key ɗin nan?
Yana ɗakin.
Lala ɗauko. A'a. Ikon Allah.
Ba ta nan, ban ganta ba.
Ki faɗa min gaskiya, ina yarinyar nan take?
Wallahi ban san inda ta tafi ba.
Hajiya, a gidan nan kike tare da yarinyar nan. In tambaye ki kuma ki ce ina baki san ba inda ta je ba. Hajiya, ina Mufida ta je? Ki faɗa min inda kika kai ta.
Haba Alhaji. Ina zan kai ta? Me riba ta wai idan na ɓoye ta? Ya mace ce, ya zan kai ta wani guri?
A, za ki ɓoye mana. Ai na ga take taken ki, ke ma ba sa auren nan kike ba. Shikenan, bari ina zuwa. Ga waya tana ringing kuma bata ɗaga ba. Hajiya, ki faɗa min gaskiya. Ina Mufida take?
Faisal, ya ka tsaya a nan?
Amma yanzu don Allah, ba kya tunanin wannan hanyar da muke ƙoƙarin bi ba daidai ba ce?
Babu wani rashin daidai a cikinta. Me a ciki? Kawai za mu matso da nesa kusa ne fa. Kada ka manta, wannan ita kaɗai ce mafita a gare mu. Idan ba haka ba, mahaifina fa zai aura min duk wanda yake so ne.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Baba Dan Audu, ba ka ƙoshi ba ne kake ɗauka wa yaro tsokar nama?
Hankali ka san
Abincin naku ne gidan masu kuɗi ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Wannan wani irin sinadari ne da Allah?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Sai Dahir Korin har kiɗan sama uwar gida.
Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki ba ya kashe kuɗi ba.
Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gida.
Mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki sai Dahir Korin har kiɗan sama uwar gida.
Falisha! Faliha! Yaran nan fa na ji suna amsa. Faliha! Ya yi kyau. Waya, ku taso, ku taho. Yanzu na gane abin da yake faruwa a gidan. Dama duk madarar nan da nake nema ku kuke shanyewa a ɓoye? To yanzu za mu tafi sama in je in samu Daddy in gaya masa. Oya, mu tafi.
Daddy.
Daddy? Ina Daddy yake?
Yara yara, yara yara, wai mai kuke so? Milki muke so kirima. Ya a sha shayi yara manya, a sha shayi yara manya.
Eh, babu shakka. Unity Milky Creamer ita ce tafi dacewa da yara har ma da manya, musamman ma idan za ku yi karin kumallo. Unity Milky Creamer ga daɗi, ga garɗi, ga kuma ƙarin lafiya da kuzari.
Mai ƙara lafiyan nan tana da daɗi.
Alhaji, baka tunanin ko ta je gidan wasu 'yan uwan nata a nan haka?
A'a, bata je gidan wasu 'yan uwanmu ba. Ni a tunanina wannan ɗan iskan yaron shi ya tafi da ita.
Ina ne gidan su yaran nan ne?
Ai ni ban san gidansu ba. Ban san daga ina yake ba. Sai dai ko kin san gidan?
Ban sani ba.
To gaskiya har yanzu dai bata kunna wayarta ba. Amma mun dai sa number ta automatic update. Da zarar ta kunna, insha Allah za mu ga inda take.
A'a, to in bata kunna ba kuma fa?
Yarka ba bata ta yi ba. A binciken da muka yi muna tunanin tana tare da wannan saurayin nata.
To idan tursasa mata yi fa? Ko ka mance karamar yarinya ce?
Yarka ba karamar yarinya ba ce ba. Dole sai mun kai awa 48 kafin mu fita neman ta.
Awa 48? Kwana 2 fa kenan. In bar 'yata da wani katon banza? A'a, a'a. Na fahimta, inspector. Baka san darajar haihuwa ba ma. Amma bari in kira kwamishinan. Bari in kira kwamishinan in mishi bayani. A'a, a'a. Hello? Kwamishina? Eh, eh. A'a, wannan ma'aikacin naka. Eh. Na lura bai san darajar haihuwa ba. Cewa fa yi wai sai bayan awa 48 ba. Kwana 2 fa kwamishina. Kafin a nemo 'yata. Eh, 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 to gashi, gashi.
Hello, sir. Okay, sir. Okay, sir. Ga Alhaji.
To na gode kwamishina. Na gode.
Wa alaikum salam.
Nana.
Na'am, an dawo lafiya?
Na dawo amma na kwaso gajiya.
To bari in je in haɗa ma abincinka ko?
To na gode, barin watsa ruwa.
To, sannu da zuwa.
Yawwa.
Dogo.
A ranki daɗe. Barka, barka da fitowa hajiya.
Da Allah.
Okay.
Yar kasuwa zaka je.
Eh.
Ka duba min masu raken nan ko mangwaro sun fito?
Hajiya, masu rake a wannan daren anya ko ba su tayi hajiya?
To ko ba za ka je ba?
A ba, hajiya, na isa.
Ca ne ka je ka duba mu.
Na isa hajiya.
Ki shiga mana. Ki shiga dan kin san ni bana barin baki a waje.
Ahmad gani, me kake so tare da ni?
Komai ina so a tattare da ke. Duk wani abu da ya shafe ki, ina son shi. Hatta jikinki ma.
Inna lillahi. Ahmad, ka san maganar da kake yi kuwa? Kana maganar ni fa matar aure ce ba.
A'a. An dai ɗaura miki aure. Ke da har yanzu mijinki bai san ki a ya mace ba, ko kin manta ne?
Ahmad, kai sauri ka gaya min abin da kake son ka gaya min. Kada mai gadin ya dawo ya same ni a nan gurin.
Duk abin da zan gaya miki already na riga na gaya miki. Kuma ke ma na tabbata kin fahimci me nake nufi. Dakata. Zan tura miki address ɗin hotel ɗin da za ki zo ki same ni.
Ahmad, kana jin kalaman da ke fitowa daga bakinka kuwa? Ya sa ina matan aure in same ka a hotel?
Kin ga wannan number? Kalle ta da kyau. Nana, idan har kika wuce lokacin da na gaya miki baki zo ba, wallahi wannan lambar da na nuna miki sai ta samu saƙon.
Kai ka samu lambar mijina?
Ba wannan tambayar ya kamata ki mun ba. Kawai ki bi abin da nake so, ki zauna lafiya. Tunda ke ma ɗin kin ba abin da kike so a baya. Za ki iya tafiya. Zan tura miki address ɗin.
Daga ina ke?
Na aiki dogo ne ban gansa ba, sai na fita duba shi. To kaina yana ɗan ciwo sai na ɗan taka.
A kullum al'amarin Nana yana ƙara bani mamaki. Tun lokacin da aka sa ranar aurenta, abubuwa suke ta faruwa daga wannan sai wannan.
Haka wani auren yake zuwa da tuntuɓe kala-kala, amma daga baya sai kiga kaman ba a yi ba.
Amma ita Nana, nata ya sha bambam da wanda na saba gani. Yanzu haka Nana tana cikin zub da jini saboda asirin da Ahmad ya yi mata.
Ba shakka al'amarin nan nata ya girmama. Shi Ahmad ɗin wani irin mugu ne haka?
A da Ahmad ba mugu ba ne, mutum ne mai karamci da kyautatawa.
Amma lokaci ɗaya Nana kawai ta ce min ya sauya. Da aka ce min shi ya mata asiri, na yi matuƙar mamaki. Da ba don yaya Saratu ta shaida hakan ba, wallahi da ba zan taɓa yadda ba.
Amma me yasa kike tunanin ba zai iya aikata haka ba?
Mama, Ahmad bai yi kama da irin wayannan mutanen ba.
Shaidan ɗan adam yana da wuya a wannan zamanin da muke ciki. Mutum yana iya canjawa lokaci guda. Ke dai abin da nake so da ke, ki ma ƙawarki addu'a. Ubangiji Allah ya bata lafiya.
Amin.
Faisal, ya dai?
Abdul. Ta.
Ah, wai it seem like kaman me ke faruwa ne?
Wallahi kan dai wannan magana yarinyar ne, ni na rasa yadda zan yi gaba ɗaya.
Ban gane ka rasa yadda za ka yi.
To Abdul, me ya kamata ai ni dai kaina ya kulle gaskiya. Ya kamata a ce yadda za a yi yarinyar nan ta koma gida.
To wai kai tsaya ma in tambaye ka. Wannan fa that is show a clear irin chance ka samu. Ka gane? Ka gane baba yarinyar nan ka san baba kai ta zai ba. Kuma ka tabbatar min da cewa duk yanda mutumin nan ya nuna ma ya tabbatar ma da cewa ba zai baka auren yarinyar nan ba. Wannan hanya ne mafi sauƙi ka samu ka ɗan je ka goga ko yaya nema a san yanda za a yi. Dole su haƙura a ɗaura muku aure.
Haba Abdul. Ban tsammani wannan mummunar magana daga bakinka ba. Yarinyar nan fa da aure muke son ta. Kuma ita kanta ta zo nan wurin ne ba dan ta bani kanta ko wani abu. Mafita muke nema.
A'a, ta zo hotel kuma kake tunanin wai ba ta zo ne dan kai ma ko wani abu ba? A haba da Allah, a da Allah ka kame da mu, mu fa ba yara ba ne fa. To idan ba za ka yi haka ba, bari in baka shawara. Ko ka je ka amince da abin da take buƙata, ko kuma duk yadda za ka yi ka san yadda za ka yi ka saita mata hanya ta tafi gida.
To, inda zan yi amfani da hankali na gwanda in ɗauki shawarar ka ta biyu, amma ta farkon ba zan iya ba.
To, wannan da ya rage gare ka. Amma dai da ka bi shawaran ka gogan da sai ya fi ma.
Assalamu alaikum.
Kuma salam.
Mufida.
Na'am.
Abu ne a buɗe. Ni da ke ba mu da wani buri ko buƙata da ya wuce mu kasance tare da juna. Amma duk yayin da muka kai ga son kasancewa da junanmu, kamar ba mu biyo hanyar da ta dace ba. Ina so ki haƙuri na mai da ke gida.
Ni fa ba zan taɓa komawa gidan nan ba. Don ka ga na koma gida to Daddy ya amince da auren mu ne.
Mufida kenan. Ni kaina ba ni da burin da ya wuce hakan. Amma ƙauracewa gida ba ita bace mafita. Ki haƙuri ki koma gida. Ni kuma zan yi duk abin da ya kamata na ga na koma gida don in samu mana mafita.
Wace hanya za ka bi?
Ina so zan tafi Kano gobe. Zan je in samu kawu Labaran. Na tabbata idan na sanar da shi sai inda ƙarfin sai ƙare. Zai yi duk yadda zai yi ganin cewa ya faranta mana ko ya cika mana burin. Kin ji?
Mufida, ina kika je Mufida, ina kika tafi ne? Don Allah ki dawo gida, ki dawo gida Mufida.
Inspector.
Na ji na gajiya.
Me ake ciki game da batun ɓatan yarinyar nan? Har yanzu ba ku ce mun komai ba.
To a gaskiya yanzu dai har yanzu babu wani information akan ɓatanta. To sai dai ina buƙatar wasu ɗan bayanai daga gare ku don yadda za mu samu mu gudanar da aikin don mu gano inda 'yarka take, Alhaji.
A'a, me kuke buƙata? In kuɗi ne kuke buƙata zan bayar.
Saboda ‘yata ta bayyana.
Alhaji, ba ma buƙatar kuɗi wajen gudanar da aikinmu. Sai dai kawai ina buƙatar ƙarin bayani ne akan saurayinta da ake zargin ko suna tare.
To, baya ga wancan bayani da ne maka akan yaron, ban san komai game da shi ba. To sai dai abin da zan yi, zan je in kira mahaifiyarta, in ya so sai ta zo, ita za ta iya maka ƙarin bayani.
Ok, to ba damuwa.
To shikenan.
Insha Allah.
Dan ba ni lokaci, bari in kira ta.
To masha Allah.
Ina cikin matsanancin damuwa akan halin da matata take ciki. Gashi Hajiya ta ce kada ne komai akan wanda ya mata asiri.
Tun zuwanka na fuskanci haka a fuskarka. To amma me yasa Hajiya za ta ce kada kai komai akai?
To, ni ma ban sani ba. Ta ce min dai za su ɗau mataki a kansa bayan Nana ta samu sauƙi.
To ai bai kamata ko ka naɗe hannu ka zuba wa abin ido ba. Ina ganin ya kamata mu fara neman information akan wannan yaron. In ya so daga baya sai mu san wani mataki ya dace mu ɗauka a kansa.
To yanzu ta wace hanya za mu samu information?
Ina ganin ƙawar Nana Amina za mu samu. Tunda Amina ta ce duk wani abin da yake a rayuwar Nana Amina ta sani. Ya kamata in fara zuwa mu bincika mu ga ta yadda za a yi mu samu information ɗin a wajenta.
To ni dai ba zan je ba, sai dai kai ka je, saboda kan ma ta kawo wani abu.
Kar ka damu, na san ta inda za mu bullo wannan lamarin.
Komai ka aikata ɗan aike ke, wani ya soka, wani kuma ya ƙi ka.
A'a. A'a. Hajiya, wannan kukan fa ba zai fishe mu ba. Don Allah ki daina, gwamma mu je ki mu inspector bayanin halin da ake ciki saboda a nemo yarinyar na cikin gaggawa.
Ai dole ne in yi kuka, ba dole ba, ya wajabta a kaina in koka. Yarinyar nan ka sani ba wanda take so sai yaron nan. Kuma ko me ya faru ma ai laifinka ne.
Ya aka yi zama laifina? Yaron nan tuntun ya hure ma yarinyar nan kunni. Ya riga hure mata kunni, ba ta jin ma magana na, ballanta na ta ɗauki umarni na. Sannan kuma ya zama laifina?
Wallahi ba wani hure mata kunne da ya bata bijire umarninka ba.
To, abin da za mu yi, don Allah ba kuka zaki ba, daurewa zaki ki tashi mu je mu nemo yarinyar nan cikin gaggawa, Allah ya bayyana mana ita. Ki yi haƙuri mu je. Daure mu je, daure mu je. Allah ya kyauta.
Huda! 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 Zo. Ga baƙuwa. Ki kai ta ɗaki, ta yi wanka, ki ba ta abinci ta ci.
Hajiya, sunanta?
Sunanta Mufida.
Mufida, you are welcome.
Haba Faisal. A garin yaya za ka aikata wannan rashin hankalin?
Dakata na babba. Shi ma ai Faisal ɗin baƙo ne. Ki bar shi ya je ya huta. Daga baya sai a tattauna. Faisal, ka je biyu ka yi wanka ka huta.
Yaya, bai kamata ki rinka ɗaurewa ƙarya gindi ba. Abin da Faisal ya aikata ai ba daidai ba ne ba.
Nana babba kenan. Shi ma Faisal ɗin ai yaro ne har yanzu. Yaran yanzu kuma da lallami ake bin su. Idan kika ce zaki zafi sai abubuwa su lalace.
To, amma dai batan kai kai ko?
A'a, ba wani batan kai wallahi, takanas ta Kano na zo wajen ki kai tsaye.
Ai rabon da na ganka tun lokacin hidiman bikin Nana.
To kin san yanayin aikin namu baya bari mu yi ziyara.
To ya aikin?
To alhamdulillah.
Ya kuma marasa lafiya?
To ga su nan, a waɗanda suka zo don su warke muna fatan Allah ya ba su lafiya, waɗanda kuma ajali ya kawo sai mu ce to Allah ya ji kansu. Amina, ya na ga kin yi shiru? Ko da yake akwai wani babban batu da yake tafi da ni gaskiya.
Ok, ina jin ka.
Na zo ne na samu labari akan Ahmad.
Ahmad? Wani Ahmad ɗin? Au, kana nufin tsohon saurayi na wai?
Eh, shi.
Ok, me kake son ka sani akan shi?
To, Amina, kin san hali da ƙawarki Nana take ciki. Kuma kin san irin abin da Ahmad ya aikata mata.
Na sani. Sai dai
Ya kika yi shiru? Sai dai me? Ko akwai abin da baki son na sani game da shi ne?
A'a, kawai dai ina mamakin yadda Ahmad ya sauya lokaci guda bayan da ba haka yake ba.
To da Ahmad ɗin ya yake?
Haba Faisal, ta ya za a yi bayan ka san cewa mahaifin yarinyar nan ka ɗauko masa ya tun daga Abuja ka kata garin Kano? Yanzu wannan abin da ka aikata me zai haifar? Ya za a yi ya yadda da kai?
A gaskiya Faisal, baka kyauta ba da ka taho da yarinyar nan. Wannan kaman ba wa mahaifinta dama ne na ƙinka a matsayin mijin auren da zai auri 'yarsa.
Wallahi na yi iya bakin ƙoƙari na ganin cewa bata biyo ni ba. Amma abin ne ya ci tura. Mufida ta alƙawarin cewa idan har bata biyo ni ba, to lalle idan na dawo ba zan same ta ba. Har rantsuwa ta yi. Wannan ne dalilin da ya sa muka taho tare.
Faisal, idan hankali ya ɓace, dabara ake a jawo shi. Kaga ita mace ce, bai kamata a bi son zuciya ba. Duk abin da zuciyanta ya gaya mata shi za ta yi. And that is why kai a matsayinka na namiji ya kamata ko ka hana ta yi ko kuma ka gyara.
Haka ne, don kyauta ban kyauta ba. Amma mahaifinta ne ya kasa fahimta ta. Kuma ita kanta Mufidan idan ba nan ɗin babu inda zan kawo ta saboda mahaifiyata tana nan Kano. Wannan ne dalilin da ya sa muka taho. Amma ka yi haƙuri.
Haka ɗin ma da kai ba wai ka yi laifi ba ne ko ka yi kuskure, ka yi ƙoƙari. Kuma daga nan zuwa gobe zan yi ƙoƙari na kira mahaifin nata. Even if it means zan ɗauke ka mu je Abuja ɗin ne don a gyara, I will do that for you. Kar ka damu.
Na gode sosai kawo.
You're welcome.
Kuma ku yi haƙuri don Allah, don na san na ɓata muku.
Babu komai Faisal. Allah ya kiyaye na gaba.
Amin.
Faida, ki bani labari. Ki budurwar ya Faisal ce?
Me yasa kika ce haka?
Yana ta ce min tare kuka shigo kuma na ga ki ban san ki ba.
A a a, ikon Allah. To uwar magana nan kika zo kika dame ta da magana?
Ya Saratu, ta ta hira nake yi fa.
To ki je, Hajiya na kiranki. Mufida.
Na'am, Saratu.
Ki kwantar da hankalinki. Nan ma gidanku ne. Antina na ta gaya min duk abin da ke faruwa yadda kika biyo Faisal kika taho har garin Kano. Na san ba ƙaramin son shi kike yi ba. Don haka ina so ki sani nan gidanku ne. Kar ki ji kin damu, ki kwantar da hankalinki. Kin ji ko?
Haka ne Anti Saratu. Ni da Faisal muna son juna sosai. Amma daɗi na ya hana auren mu. Shi ya sa ma na bar gida na biyo shi.
Allah sarki, haka soyayya take. Amma ya kamata ki sanar da su dadinki inda kike ko?
Tam, insha Allah.
Amma in suka san inda kike hankalinsu zai kwanta. Don Allah ki kira su ki sanar da su. Kar ki damu, ki feeling at home, nan gidanku ne.
Mufida, kina ina? Tun jiya muke neman ki.
Lafiya na ƙalau mama.
To kina ina yanzu?
Ina tare da Faisal ne.
Kina gidansu kenan?
A'a, mun taho Kano ne.
Kano.
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Nakan tashi in shiga cikin kasuwa domin na samu abin haɗi da nake kama mai gidana. Hakan ya sa abokiyar zamana ta kasa tsaye ta kasa zaune. Har sai da ta gano sirrin da ya sa mai gidanmu yake son cin abinci na a koda yaushe.
Umma ta mai sihiri ya daina cin abinci na.
Ai tun da na je gidanku na ji ƙanshin girkinta, na san lallai ta mai sihiri mai ƙarfi.
Hajiya, kenan kin san sihirin?
Ƙwarai kuwa, amma ina da makarin shi.
Aya kai ta Dahir.
Ga sihirin kuma shi ne makarin.
Dahir Spices?
Duniyar ɗanɗano.
Dahir Curry, Dahir Curry.
Daina tsorata. Ba dai wannan ne sirrin sihirin ki ba? To ni ma na samu.
Ina uwar gida, ina amarya. Ku nemo Dahir Spices in har kuna son mai gidanku ya ci gaba da kasancewa da ku a koda yaushe.
Ƙamshi, ɗanɗano.
Dahir Spices, duniyar ɗanɗano.
Dahir Curry yana da daɗin girki ƙwarai.